Yanayin da ake ciki, hususan dangane da batutuwa da suka fara yamutsa hazo a daidai lokacin da aka fara tunkarar babban zaɓen nan da ake ta shirya masa, da ake sa ran baɗi war haka ana tsaka da ko dai fara shi ko kuma shirin farawa. Batu na yi wa 'yan hamayya ɗauki ɗaiɗai batu ne da ake ganin cewar yana neman ya zamo ko ya samu gurin zama a cikin ita wannan gwamnatin taku, tunda a baya-bayan nan tsohon gwamnan jihar Kaduna ya yi bayanai akan irin abin da aka yi wa ɗaya daga cikinsu ko kuma ake yi wa su 'yan hamayya. Dawowarsa gida Najeriya, lokacin da yake ƙasar Egypt ya yi waccan magana, dawowarsa gida Najeriya sai gashi tun daga filin sauka da tashi na jiragen saman babban birnin tarayya Abuja aka ce jami'an tsaro na DSS sun kai masa hari na za a cafke shi kan wani zarge-zarge da ake masa. Daga ƙarshe dai ya tsallake, sai takardar shaidar fitarsa aka karɓe, wanda kuma daga baya aka ji yana ta maganganu, yana ɗora alhakin hakan a wuyan mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan al'amuran tsaro, Malam Nuhu Ribadu, wanda yake ganin cewar shi kansa yana ganin abin yana ba shi mamaki kasancewar yadda ya san shi a baya, amma gashi yanzu ya ce ya yi sauyawar da shi har ma yake ma kamar nadamar ma saninsa ko aminta ko amincin da ya shiga tsakaninsu a baya. Ban san ya ka kalli irin wannan abubuwa da 'yan hamayya suke ta faɗin cewar ana ƙoƙarin yi musu bita da ƙulli ba.
To, na farko dai abin da zan kira ga gwamnatinmu shi, lokacin demokuraɗiyya ta kamata a ba duk wani ɗan ƙasa dama, idan dai ba ya shiga hurumi na yadda zai tayarwa da gwamnati hankali ba. Saboda ni ina ganin 'yan hamayya a ba su dama mana. Idan an ba su dama, mu idan mun shiri masu jam'iyya waɗanda muke gwamnati, idan mun kyautata wa al'umma, mun yi abin da al'umma suke so, meye na jin tsoron 'yan hamayya? Wannan yake ya kamata 'yan hamayyan nan ka ga cewa idan ba akwai wani abu da muke tunani ba, ai ba za su iya tasiri akan gwamnati ba. Sai dai idan mu muna jin tsoron wani abu da muka yi na rashin kyautata wa ƙasa da al'ummar ƙasa, to wannan shine za mu ringa gudun 'yan hamayya. Kuma kamar jami'an tsaro, kowane mutum akan aikinsa sarki ne. Jami'an tsaro wataƙila sun ga ya dace su zo su karɓi fasfo ɗinsa, ko ya dace su kama shi da sauransu. To wannan duk iko ne na jami'an tsaro. Ni kaina jami'an tsaro ai sun yi kira ni, kuma na je wajen su wajen kwana na 3, amma dai ba wai tsare ni aka yi a ce a wajensu ba. Tun safe idan na je, wani zubin sai dare ƙarfe 10 ko wani abu da sauransu nake komowa gida. Wannan har dalilin wannan wasu suna ta farin ciki da an kama kwamanda, wasu har suna danganta ni da ni mara kunya ne da sauransu. Kuma duk mai neman 'yanci, babu rashin kunya a cikin neman 'yanci, sai dai 'yancin idan aka haɗa shi da jarumtaka, to sai aka cewa kamar mutum ya yi rashin kunya. To amma kamar irinmu da muka riga muka saba da gwagwarmaya akan gaskiya da adalci, babu wani abu da zai canza mu. Sai dai ragwage ne suke ganin yanzu an ci mutuncin kwamanda kuma an rufe masa baki, ba zai ƙara magana ba da sauransu. To kuma ba su san cewa yanzu ne ma aka buɗe mun bakin, tunda dai ni ban je da rashin gaskiya ba, kuma har abada ba zan ci amanar ƙasa ba, ba zan ci amanar shugabanni ba, ballantana a ce an zo an min irin wannan. Wasu ma ca suke cewa wai an doke ni. Wannan yake a shekaru na da sauransu, ba kisan kai na yi ba, ba juyin mulki aka kama ni da shi ba. Ni kuma ba ɗan ta'adda ba ne, ballantana a ce ko ina ɗaure 'yan ta'adda gindi a ce a doke ni. Ina ganin cewa su waɗanda suke wannan tunani ba su yi wa masu DSS adalci ba, domin inda nake da shekaru da sauransu a ce DSS suna duka na kuma akan siyasa, ka san akwai rashin tunani da kuma rashin hankali. Ko da yake duk mutumin da yake so yi maka sharri zai iya yin sharri, to amma i gane cewa sharri ɗan aike ne. Kuma na tabbata duk waɗanda suke zargina da wannan, na tabbata sharri ɗan aike ne zai koma kansu. Don haka babu wani abin tsoro don kayi adawa.
Kuma kamar abin da Malam Nasiru El Rufai yake faɗi akan mai girma Nuhu Ribadu, wannan yake ya kamata shi Malam Nasiru El Rufai ya amfani da dangantaka da take tsakaninsu da Malam Nuhu Ribadu a da. Dangantaka ce mai kyau, dangantaka ce ta mutunci, dangantaka ce ta girmamawa. Kariya Nuhu Ribadu fa har sunan Nasiru ya sa wa ɗansa saboda soyayya da yake ma Nasiru El Rufai. To kaga ake cewa guga ko da bai ci albarkacin igiya ba, ai ya ci albarkacin kansa. Daidai da yake shi Malam Nasiru ya riga ya ruɗe ne, kuma bai kamata a ce ina ƙoƙarin ya shafa wa mai girma DSS kashin NSA kashin kaji ba. Saboda ba don wani abu ba, gwamnati tana da ƙarfin da za ta iya komai. Gwamnati tana da ƙarfin da za ta iya tuhumar kowane ne mutum. Don haka ya zo ya dinga haɗa wannan da Nuhu Ribadu da sauransu, ma'ana kenan kaga ina son in shafa Malam Nuhu Ribadu kashin kaji a wajen al'ummar Najeriya, kuma wannan ba za ta yiwu ba, domin 'yan Najeriya sun san waye Nuhu Ribadu, sun san waye yake da adalci sai Nuhu Ribadu, waye yake da hangen nesa irin Nuhu Ribadu, waye yake da basira da tunani da hankali irin Nuhu Ribadu, babu. Don haka Malam Nasiru El Rufai kashin kajin da yake so ya shafa Nuhu Ribadu, 'yan ƙasa ba za su yarda da shi ba, domin sun san adalcin Nuhu Ribadu, sun san mutuntakarsa, sun san kirkinsa, kuma sun san ko babu komai mutum ne wannan ya karanci aikin lauya, ko babu komai mutum ne ƙwararren ɗan siyasa, ko babu komai mutum ne kuma ƙwararren masanin tsaro. To mutumin da ya haɗa wannan abu uku ɗin, ba za ka same shi a cikin shirme ko hauma-hauma ko rashin hankali ko wani gaba ko kuma wani abu da ya danganci watan wasu mutane ba. Ballantana shi Nuhu Ribadu da yake ganin El Rufa'i mutum ne wanda yake kusa da shi a da. Amma yanzu Malam Nasiru El Rufa'i, ni ina fatan in sake tunani, duk 'yan ƙasa ba za su yarda cewa wai Nuhu Ribadu shine yake sa ake masa wannan abu ba.
Eh, amma ai kamar shi kalaman shi Malam Nasiru El Rufa'in suna nuni da cewar tamkar a NSA Nuhu Ribadu shine yake kulle-kulle ta ƙarƙashin ƙasar yadda za a cinwa shi El Rufa'in tun daga dawowarsa Najeriya, kafin ma ya dawo har ta sanya aka kama wasu waɗanda suka yi gwamnati da su su huɗu, sannan kuma yanzu target ya zo kansa har ya bayyana duniya kowane lokaci za a iya kama shi El Rufa'in. Duk yana ɗora wannan alhakin kamar shi Nuhu Ribadu ne da yake ba da wasu bayanai ta ƙasa ta sirri don a cimma.
To yanzu misali nake maka, Nuhu Ribadu ai ba shi ya naɗa Malam Nasiru El Rufa'i kwamishinoni da daraktoci da sauransu ba, Malam Nasiru ya naɗa. Kuma shi da kansa ya ce an kama kamar mutum huɗu. To kaga ko a gwamnati ai kwamishinoni za ka samu wajen 20 ko ka samu wajen 18 haka. To amma ba a kama dukkansu ba.
Huɗu aka kama.
To kaga akwai wani tunani, ayat tambaya akan Malam Nasiru El Rufa'i, me isa ba a kama shauran ba? Idan ba waɗannan ana zargin su da cewa akwai wani abu, akwai lauje cikin naɗi ba. Malam Nasiru ba zai taɓa tarihin siyasar Malam Nasiru ba zai yi ƙoƙarin ice zai danna tarihin siyasar NSA ba, ba za ta yiwu ba. Kuma shi abin da ya sa Malam Nasiru, ka san kwanaki na yi magana, nake maganar cewa menene nake ce maganar gajarta ake cewa na ci mutunci. To shi kuma Nasiru, ka san ina ganin sa an ce gajera ka gama sai faɗi. Ko yaya ina ganin cewa kamar tunani da hankali ya fi kowa. To kuma bai san cewa ba haka ba ne. Malam Nasiru El Rufa'i mutum ne mai zargi da yawa. Mutum ne kuma wannan yake a tarihinsa an san akwai ƙoƙarin ita da hazo. To kuma shi kuma NSA ba haka yake ba. NSA ba zai taɓa sawa a yi wa Malam Nasiru bita da ƙulli ba.
Amma fa ya ce akwai hujja da ya samu wadda har da muryar shi Malam Nuhu Ribadu da aka naɗa lokacin da yake bayar da umarnin ga yadda za a yi wajen kama shi Malam Nasiru El Rufa'i, ya ce kuma shi da kunnensa ya saurari wannan bayanan da shi Malam Nuhu Ribadu yake bayarwa ga yadda
Alhaji, lokaci ne fa kana kallo fa, idan kan kayi abu fa sai a ƙoƙarin saboda abubuwa na zamani a haɗa. A zo a ce kai ne kuma ba kai ne din ba, me suke ce mishi?
Wato cloning kenan.
Yawwa, to kaga irin wannan duk tana faruwa. Yanzu sai a yi maganar Malam Nuhu Ribadu, Da irin wannan a haɗa a haɗe-haɗe, shi kuma a kawo masa yadda, saboda menene? Ya yadda akan cewa kamar mai girma NSA mukiyinsa ne, kuma ba mukiyinsa ba ne.
Kana so ka ce AI ce ta haɗa waɗannan abubuwa?
Wannan AI ɗin nan babu abin da ba za ta iya haɗawa ba, don haka ya rinka kwanta da hankalinsa ma Nasiru, wataƙila wannan AI ɗin babu abin da ba za a yi ba. Ni kaina ba haɗa hoto na ba na AI, an zo ana ci cewa an mun kaza, an mun kaza, an mun duka, an mun wane ne, duk AI ne.
Ba gaskiya bane ba kenan.
Ba gaskiya ba ne. Kaga duk magana ce ta mukiya. Don haka wa inda za a iya haɗa wannan AI ɗin, Malam Nasiru ya ɗauka ya ga cewa kamar Nuhu Ribadu yake masa haka, kuma da muryar da komai, sai a ɗauko wani zance wanda ake yi daban, sai ka ga an haɗa. Yanzu ba kamar wata magana da na ji Pantami yana cewa akuya da sauransu, kaga kamar na ja maganar da ta gaya masa, ai kaga wannan magana da tsohuwar magana ce, amma saboda a haɗa fitina na wannan AI ɗin, sai aka kawo ana haɗa ta da wancan abin da shukar da aka daɗe da yi, sai aka zo ana ganin cewa kamar shi ne yake mayan mata da martani, kuma ba haka bane.
Sukar da ta yi wa
Don haka a wannan zamani komai ya iya faruwa, kuma ya kamata shi Malam Nasiru da yake ina da ilimi, ya kamata isan wannan, kuma ɗan Najeriya ne shi, ya yawo ƙasashen waje da yawa, ya kamata isan wannan irin wannan haɗa fitina. Amma ina tabbatar masa, wallahi ina tabbatar masa Nuhu Ribadu ba zai cutar da shi ba. Nuhu Ribadu ba zai sa a cutar da shi ba, kuma ba za a haɗa kai da Nuhu Ribadu don a cutar da Malam Nasiru El Rufai ba, domin Nuhu Ribadu ya girmi wannan lokaci, ya girmi irin wannan aikin na yara ƙanana. Ya kamata a san cewa shi babba ne, ya kamata a san cewa kuma ya san duniya, saboda ya san tsaro, ya san siyasa, kuma gashi ai lauya, ai ya kamata ya zama to kaga kuma ga kuma mukamin da yake da shi, ai ya huce nan.
To amma akwai wata tattauna da shi Malam Nasir El Rufa'i da sashen Hausa na BBC, inda yake bayyana cewar duk wannan bita da kullun da ake yi masa, su Ribadu da su Tinubu sun san yadda aka suka karɓi gwamnati a 2019 a jam'iyyar APC. Shi ne suke ta yi masa wannan bimbinin har ya zamanto sun dakushe masa kafafuwansa a jam'iyyar ADC kar su zo su yi nasara a 2027.
To a lokacin da aka yi wannan, Malam Nasiru ya tsaya takarar shugaban ƙasa ne? Kaga bai tsaya ba, lokacin yana gwamna. To kaga magana ice ga yanda aka yi aka karɓi shugabancin ƙasa da sauransu, zaka ga cewa duk abin da mutane suka zaɓa a lokacin ba maganar su Malam Nasiru El Rufai ba ne. Magana ce ana ganin cewa Muslim Muslim ticket, mutane suna marmarinsa, suna son sa. Shi yasa sai suka nuna duniya cewa musulunci fa har yanzu ina da karisma a wajen al'umma. Aka bambance waɗannan suka je suka zaɓi wancan, mu kuma muka zaɓi Bola Tinubu. Don haka ba maganarsa ba ce, ba ƙoƙarinsa ba ne ya kawo Bola Tinubu. Al'umma ne suka ga ya fi dacewa a zaɓi shugaba Ahmad Bola Tinubu. Haka yanzu ma shirin da suke yi, duk da watan ƙasar Allah bai ba mu zaman lafiya ba, duk ƙoƙarin da ake yi abubuwa gashi nan watan kamar jiya yau. Muna fatan insha Allah mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu zai kawo canji kafin nan, kafin zaɓe a arewacin Najeriya. Allah zai ba mu zaman lafiya. Sannan shi kuma Ribadu, duk ƙoƙarin da ike yi, bai taɓa yin ƙoƙari a rayuwarsa irin ƙoƙarin da yake yanzu don a samu zaman lafiya a Najeriya, a samu zaman lafiya a ɓangaren sa arewacin Najeriya. Aikin Nuhu Ribadu kenan. Shi yasa mutane su yi haƙuri, addu'a ta kamata mu taimaka musu da ita, ba don wani abu ba, saboda mun ga aikin da suke. Kuma Nuhu Ribadu, Allah ya saka masa da alheri. Nuhu Ribadu masoyin ƙasar Najeriya ne, masoyin al'ummar Najeriya ne, masoyin arewacin Najeriya ne, sannan kuma ni kaina masoyina ne. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya masa tukuici da dukkan wasu alherai duniya da lahira.
Amma Kwamanda, wai baka yarda da shi a matsayinsa na aminin da suka zauna tsawon lokaci, ya san waye Nuhu Ribadu, ya san irin mu'amalarsa da shi Nasiru El Rufa'i, yake ganin yanzu Nuhu Ribadun da isa ne a baya yanzu ba shi bane ba, irin yadda yake ganin abubuwan da yake yi na rayuwa sun sauya, ba yadda ya san shi a lokacin da ya kafin ya zamo NSA ba?
Gaskiya ne, Nuhu Ribadu ya san shi a da, amma yanzu ba zai san shi ba, domin yanzu likafan Nuhu Ribadu ta ci gaba. Shi kansa Malam Nasirin kafin ya zama gwamna, Mutanen da suka san shi ya canza halayensa, wataƙila ko gwamnati ce ta sa ya canza halayensa ko kuma mukami da Allah ya bashi. Don haka sanin da iwa Malam Nuhu Ribadu ba irin sani ba ne na yanzu.
Tabbas kenan canjin da yake zargin cewar ya sauya, ya sauya.
Ai kowane ɗan adam a duniya idan ya samu ci gaba ina da canji, kowane irin mutum a duniya. Sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, akwai lokacin da aka wayi gari zaka ga wani mutum ina da riga tana da ɗinki 60 70 a tare da shi saboda rashin wadata, kuma sai su kwana ba su ci ba. Amma a lokacin da Allah Ubangiji ya kawo sakamako da daidaito, sai a zo a ce ma su zo bi talmanin su karɓi kaya, su ce me za su ci da shi. Allah ya wadata su da sababbin kaya da abinci gwashe-gwashe. Wannan kuma a lokacin da lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ai sun ci wahala, wahala ba karama ba. Amma da Allah ya kawo canjin suka zama sun waraka, sun yi komai. To don haka idan yanzu mai girma Nuhu Ribadu an ce ya canza, menene abin mamaki? Menene kuma abin da za a je shi El-Rufai yana terere a kai? Gaskiya ne Nuhu Ribadu ya canza, bai san shi a yanzu ba, a da ya san shi. Haka kuma shi kansa El-Rufa'in ya canza a lokacin da yake ko NSA ko lokacin da yake ciyama, ya canza a lokacin da ya zama gwamna, yake ganin cewa shine jagora, shine mai faɗa ji, shi ma ya san ya canza. To don haka canji ya tabbata a kansa. Shi Malam Nasiru El-Rufa'i menene yake adawa idan canji ya zo kan mai girma Nuhu Ribadu?
Ai munin abin yake kallon cewar kamar yayi munin da har yake ganin shi yana ma nadamar kamar mu'amalan ma da ta haɗa su a baya.
Wallahi bari in ga maka gaskiya, Malam Nasiru El-Rufa'i mutum ne wanda yake ka san idan ya so ransa ya bashi zai iya faɗar magana, kowace irin magana a kowanne irin mutum ne, kowane ne. Ya faɗi magana akan Atiku, ya faɗi magana akan Obasanjo, ya faɗi magana akan Buhari, sannan ya faɗi magana akan Bola Tinubu. To don haka shi ya zama kamar ɗabi'arsa ne. To don haka dan ya faɗi magana akan Malam Nuhu Ribadu ba mamaki ba ne. Waɗancan duk shugabannin ƙasashe ne, sun yi shugabancin Najeriya, mutum ɗaya ne ya zama mataimakin shugaban ƙasa, amma ba maganar da bai gaya musu ba, saboda a lokacin ya sha giyan mulki. Don haka yanzu ice ya canza, ya gaskiya ne ya canza. Kuma har gobe har jibi Malam Nasiru El-Rufai wa inda yake tunanin NSA mukiyinsa ne, ba mukiyinsa ba ne, domin NSA baya gaba da kowa. NSA bai riƙe kowa a zuciyarsa ba.
Sai wai bita da kulli da yake wa 'yan hamayya ko?
Bita da kulli ma bai riƙe ko kaɗan. Babu wani ɗan hamayya yanzu zai ce wa Malam Nuhu Ribadu wai yana masa bita da kulli. Babu shi. Na gaya maka masanin siyasan ne fa, kuma masanin tsaro.
An ce wai kusan yawancin Abubuwan da ake damawa a gwamnatin nan kamar wai suna da jibi da ofishinsa, ko kuma akwai wasu abubuwa da yake bayar da.
kuma gashi lauya. Alhamdulillah, ina ba da shawarwari. Don haka kuma ba wai tsoron mutane yake ji ba, yake ba da shawarwari na gaskiya. Zai ba da shawarwari na gaskiya yanda menene mafita akan harkar kaza da aka kawo ofis ina, menene mafita da za a kulla mu'amala a ofis ina na dan a ga an samu nasara kaza, menene watan abin da za a kawo min shawara in faɗa akan zaman lafiyar ƙasa, menene za a kawo mini shawara in faɗi shawarar akan ci gaban 'yan ƙasa, menene za a kawo min shawara akan harkar tsaro don a samu zaman lafiya. Nuhu Ribadu duk zai iya ba da wannan, ba wani abu ne sabo ba a wajen Malam Nuhu Ribadu. Kuma abin da aka san zai iya ne, kuma a kansa ya iya, kuma ina ci gaba da bayyanawa, kuma ina ci gaba da ba Najeriya da 'yan Najeriya gudunmuwar yadda za a yi Najeriya ta ci gaba da yadda za a yi a zauna lafiya. Don haka maganar tunanin shi tsohon gwamna na Kaduna Malam Nasiru wanzami ne bai son jarfa, halayensa ne da yake aikata. To ya ga cewa wannan halayen da yake aikata gani yake kowa ma irin wannan halayen yake da su. To don haka ina son sanar masa Nuhu Ribadu ba shi da irin wannan halayen nasa na bita da kulli, saboda shi ya iya bita da kulli, ko ya iya itozartar da mutane, ko ya iya ici mutuncin mutane, wayin da ya ci mutuncin shugabannin ƙasar nan guda uku, kowanne kuma babu wacce gudunmuwar da bai bashi ba. Ka san dai ba dan Buhari ba yadda za a yi a ce ya ci primary election Yadda tsofaffin 'yan siyasa suke a cikin APC a Kaduna. Amma Buhari ya ce ya nemi alfarma. Alfarma da ya nema shine a bar Malam Nasiru, har kuma mutanen Kaduna suka yi. Aka zo secondary election, ya ce mutanen Kaduna su zaɓi Malam Nasiru, ba don wai Malam Nasiru ya isa ba, ba don darajar Malam Nasiru ba, ba don darajar danginsa ba, ba don darajar family ɗinsa ba, darajar Buhari ce.
Amma ai an ce shi ma sai da yawa Buharin abin da ya san cewar in ya hakan shi ma kamar saka mar ko.
Babu abin da iwa Buhari na game da ci gaba. Idan muka ɗauko wannan ma abu ne tsohon tarihi. Idan muka duba irin makirce-makircen da aka haɗa da Malam Nasir aka yi wa Buhari a Hilton Hotel, wannan duk mun sani, Buhari ya gaya mana. Don haka wannan mun kau da shi, amma muna gaya masa albarkacin Buhari ya sa aka zaɓe shi gwamna. Haka kuma wancan lokaci albarkacin Atiku ya sa Obasanjo ya ɗauke shi, ya ɗauka cewa kamar mutum ne wannan mai amana, ashe ya zama kara da kiyashi. Ya ɗauka kuma ba cin har littafi ya yi a kansa. To don haka idan ya faɗi magana akan mai girma Nuhu Ribadu, ba wai sabon abu bane, ko mutane ba za su ga wannan magana ta El Rufa'i ta tasiri game da Nuhu Ribadu ba, domin ya gaya wa waɗanda suka fi Nuhu Ribadu mukami a Najeriya nan, sannan ya kala musu abubuwa na ƙaryayyaki daban-daban waɗanda suka fi Nuhu Ribadu. Don haka idan yanzu ya yi ƙarya akan Nuhu Ribadu, ko ya ce Nuhu Ribadu ana haɗa baki da shi, a haɗa baki da shi a ci masa mutunci ko a yi masa shari da sauransu, wannan kafin ya faɗa Nuhu Ribadu ya faɗa wa shugaban ƙasashen nan guda uku. Don haka kuma bai yi tasiri ba akan malam mai girma NSA Nuhu Ribadu, ba zai yi tasiri ba. Ina so in gaya al'ummar Najeriya, Nuhu Ribadu ba irin ɗabi'arsu ɗaya tare da tsohon gwamnan Kaduna ba, Malam Nasiru El-Rufa'i. Ba biyayyarsu ɗaya ba, ba mutuntakarsu ɗaya ba. Malam Nuhu Ribadu ya fito a babban gida, ya fito mai mutunci, mai kima, mai ganin girman mutane, mai ganin watan girman Najeriya, mai ganin girman shugabannin Najeriya. Ba irinsa ne ba ɗan ɗebi kara watsar. Wannan shine nake so in sanar da
wa mutane. Misali a Alhaji Abdulaziz Kwamanda, misali ana bawa shi Nuhu Ribadu a kawo mai a baje mai a fifi cewar ba da shawara a can kaza, ba da shawara a can kaza. Sai wasu ke cewa duk shawarorin da ake kawowa yake bayarwa bai wuce a ce ya dinga ba da umarni ko shawara a cafko waɗanda suka yi gwamnatin Buhari a baya ba, maimakon wai ya mai da hankali akan tsaron ƙasa da inganta tsaron da su kansu jami'an tsaron, ta yadda za a kawo zaman lafiya ba tare da an ƙara ba wa Amurka damar ci gaba da shigowa Najeriya domin yin abin da 'yan Najeriya za su yi ba su abin da ya dace.
Yanzu duk maganar da kake yi, maganar cewa a kamo wannan, a kamo waɗannan su wannan suka yi watan aiki da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. A yanda ku kuke zargi kenan. Kuma gwamnati tana da komai a cikin rekod, domin takarda ita take nuna wane ya ha'inci Najeriya, wane ya ci mutuncin 'yan Najeriya da sauransu, har kuma a je a bukadi. To don haka ba aiki ne na Nuhu Ribadu ba. Nuhu Ribadu aikinsa ibada shawara akan harkar tsaro, ibada shawara a yaya Najeriya za ta zauna lafiya, yaya 'yan Najeriya za su zauna lafiya, ya 'yan Najeriya za su gamsu da gwamnatin Ahmad Bola Tinubu wacce take fafutukar ta kawo tsaro a ƙasar Najeriya. Shawararsa kenan, amma duk wannan abin da ka sani duk shirme ne. Nuhu Ribadu baya cikin shirme. Nuhu Ribadu kuma baya cikin rudani, shugaba ne da Allah ya ba mu natsatse, shi yasa nutsuwarsa da hankalinsa da tunaninsa Bola Tinubu iga ya dace ya ɗauko shi ya bashi NSA. Ai da ba NSA aka bashi ba, ai da advisor ne. Kaga aka zo aka bashi kuma NSA saboda an ga cewa tunaninsa da hankalinsa da juriyarsa da ƙarfin watan zuciyarsa zai iya riƙe NSA. Kuma yanzu gashi ya riƙe din, kuma muna jin daɗi, al'ummar Najeriya suna jin daɗi da irin yadda suke kula. Aiki ya masa yawa, banda Allah ya sa jarumi ne ma. Ai da idan irin su yar faɗi ne da tuni ya gaza ya kasa ya zo ina ta bankaurarsa.
Duk jajircewar El Rufa'i ka ce wai kai la'akari da irin abin da aka ce yayi zamanin da ya ministan Abuja.
El Rufa'i ba El Rufa'i ba El Rufa'i ba jarumi bane. Kai dai ka kira shi El Rufa'i mutum ne wannan ake kira watan ta bakin wane ne Turawa ice suka kiske cewa mutum arrogance ne. To shi El Rufa'i ina ganin wannan ne take damunsa, kuma ina so a ce ya yi abin da babu wani wanda yake yi a Najeriya. Ka san mutum ne mai faɗin rai, mutum ne mai son a ce shi ya ce, mutum ne mai son a ce shi ya yi.
To kuma duk wannan a duniya, duk mutumin da ya ɗauki wannan cewa babu shi, ya ɗau ya ba kansa wata abin nan daban.
Amma ba za ka kalli irin abubuwan da kafin ma haka su faru ya fara hasashen cewar ga abin da yake gani ko yake samun labarin za su faru, kuma gashi dawowarsa gida Najeriya suka faru. Shi da kansa ice an gayyace shi, kuma ranar Litinin ɗin nan zai bayyana. To me zai hana wai su hukumomi su jira Litinin ɗin ta ya, amma ake ta ƙoƙarin sai an tozarta shi kamar da
To ai To ai ko ni ba ma Nasiru ba, ina da harshashe. Ka tuna kes ɗin da isame ni tsakanina da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shi alƙalin na Gabari ya rage kwana 3 za a kama ni, ni ma na samu labari, na fito ne program. Na ce ga abin da ake shirya da gwamnatin Ganduje da shi wannan alƙali. Kaza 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 kaza, kuma kwana 3 suka zo kuma aka kama ni. Kaga dan haka ba ma Nasir ne yake da wannan harshashen ba. Akwai inda za ka ringa jin labari ga masoya, ga abin da ake so a yi maka, ga abin da ake so a yi maka lokaci kaza. Shi ma irin wannan labarin ya samu wa inda ne ma na samu. Kaga ba burgewa ba ce, ba kuma ilimi ba ne, ba jarumtaka ba ce, ba sanin aiki ba ne.
Eh, amma wai Ƙarfin gwiwar da ya dawo Najeriya don ya amsa waccan gayyatar ma ai kaɗai ta isa a nuna cewar eh, haƙiƙa ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi.
dai. A to baka gani tun da ya gunda aka yi musu juyin mulki, ina Saudi Arabia, ya ce a bashi izini zai komo Najeriya, Najeriya ƙasarsa ce, ba zai zauna a ƙasar waje ba. Kuma aka ce an bashi izinin ya komo Najeriya din, aka zo aka kama shi a iyakar. Ai ba a kansa aka fara ba, tun dai Idiagbon ya yi jarumtaka da tasa.
Can da ne ai wannan lokacin ko?
Wa?
Can da ne ai da daɗewa.
A'a, to ai ko da wani lokaci yake tafiya da da yake tafiya da yanzu. Haka zamanin yake tun daga lokacin da Allah ya halicci duniya. Zaka ga cewa kana da labarin Annabi Adam, wanda Allah shi ya fara halitta. Kana da labarin babanmu Hawwa'u, wannan a ƙashin haƙarƙarin Annabi Adam aka halicce ta. Sannan kana da labarin ‘yan biyu, ‘yan biyu, ‘yan biyu na Annabi Adam. Wannan har aka zo kan kusan ɗayan ina fahimtar ɗayan kamar yafi da Habilu da Ƙabilu. Za ka ga cewa ya ce ni idan za ka kashe ni ba zan ce maka komai ba, saboda ina ganin Allah ina son sa fiye da shi, saboda shi ya yarda ya fitar da haƙƙin Ubangiji. Yana da ƙaton rago, aka ce lokacin zakayi ya fitar da wannan ƙaton ragon. Shi kuma manomi ne, sai ya samu irin dawa ɗin nan mara inganci da sauran, sai ije i ɗaura. Baban sai umarce su to su je su kai kan wani dutse. Ana kallo mala'ika ya zo ya janye ragon Habilu, ibar kuma wannan dawar. Kuma ragon shine kusan aka fanshi Annabi Ismail da shi lokacin da Annabi Ibrahim ya mafarki cewa Allah ya ce ya yanka ɗansa. To don haka duk abin da kai mai kyau babu wani abu a kai, babu kuma wani abun burgewa. Don haka duk abin da ka sani zamani yana zuwa da tarihi. Yanzu Najeriya ta lokacin da Turawa suke mulki a kanmu, yanzu idan na tambaye ka sai ka bani tarihi, saboda akwai a rubuce, ko da ba lokacin ba a haife ka ba. Don haka tarihi ana haɗa sabon tarihi da tsohon tarihi don tsohon tarihi ita da sabon tarihi. Haka duniya take, kuma haka har ƙarshen ta haka zai zama. Don haka ba wani abu bane.
To amma wai an ce ana sa ran shugaban ƙasa zai gana da shi Malam Nuhu Ribadu da kuma shi Malam Uba Sani, wanda ake ganin wannan ganawa, duk da ba a san makasudin yin ta ba, ba za ta rasa nasaba da wannan turka-turka da ta taso tsakanin shi Malam Nasiru El Rufa'i da kuma ita gwamnatin tarayya ba.
To muna fatan insha Allahu abin zai zama alheri. Dan a ce ga Malam Nuhu Ribadu, a ce ga Malam Uba Sani, a ce ga Malam Ahmad Bola Tinubu.
Shi ma malam ne.
Eh, malam ne. A ce an haɗu, to za a aikata alkhairi, kuma muna sa zuciya da alheri insha Allah, domin Uba Sani mutum ne mai tunani, mutum ne mai hangen nesa, kuma Uba Sani haka suke da Nuhu Ribadu. Aminci ne ba irin na yaudara irin na Malam Nasiru El Rufai ba, aminci ne na dan Allah, dan aiwa ƙasa aiki. Ya ba shi shawarwarin ya za a kawo tsaro a Kaduna da sauran shi, kuma ya ce to ya zan yi ku bani gudunmawa a matuƙar matsayinka na NSA, ku taimaka min da sojoji da jami'an tsaro. Na tabbata wannan abin za a tattauna, amma bari gama kusan a yanda kuke tunani ko 'yan jarida, Ma Nasiru bai kai tsayin da mutane uku manya Kasurguman mutane a ƙasar na cewa za a yi mitin saboda shi ba. Kuna ƙara masa wani Karansa bai kai wannan Karansa bai kai wannan tsaikon ba wallahi.
Karansa bai kai tsaikon da za a ce za a kansa. Da alaƙarsa da shugaban ƙasa, duk da ya fito ya ce shi da Tinubu ba APC ce kawai ta haɗa su, ba su taɓa wata alaƙa ba, amma shi Tinubu ya bayyana a duniya a wani taro da aka taɓa yi ga alaƙarsa da El Rufa'i, yana jajjanyo shi ma dan Allah dan Annabi ya zo ya yi shi.
Eh, to wannan kuma wani abu ne daban, ai buƙata ce. Ko kai yanzu a matsayinka na ɗan jarida, ni kuma matsayina na ɗan siyasa, dan na janyo ka na ce ka bani gudunmawa in baka gudunmawa, ban gishiri in baka manda. Menene wani abin tunani? Shi yasa ina gaya ma Uba Sani mutum ne mai ɗaukan shawara, mutum ne mai son jiharsa, mutum ne mai son al'ummar jiharsa, mutum ne mai kima, mutum ne mai mutunci, mutum ne mai tunanin hangen nesa. Kuma Malam mai girma NSA Nuhu Ribadu mutumin Uba Sani ne, kuma aminci suke da shi, ba irin aminci na zarge-zarge na irin Malam Nasiru El Rufa'i ba, aminci suke da shi na gaskiya, na hakika. Don haka ina so in gaya maka, Malam Nasiru El Rufa'i wallahi irin zarge-zargensa ba zai ci ribar duniya ba. Ba don wani abu ba, idan mutum ya fiye zarge-zarge to ba zai zauna da kowa lafiya ba, zai ɗauka kowa makiyinsa ne. Wa inda yanzu yake ɗaukan kamar mai girma NSA makiyinsa ne, kuma ba makiyinsa ba ne. Shi mai girma NSA ba shi da gaba da kowa, ballantana Malam Nasiru da sun yi aminci. Wannan ba daidai ba ne zargin da yake, ya daina, ya koma ya zama mutum wannan zai yarda cewa duk abin da ya same shi daga Allah ne, ko na kuskure ko na daɗi daga Allah ne, domin ba wannan ya sanya masa wani abu wannan ba Allah ba. To kaga yanda bambancinsa da shi da Nuhu Ribadu. Nuhu Ribadu ya yarda duk abin da zai yi Allah ne yake nufarsa, ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yarda da kishin ƙasa, ya yarda da son ƙasa, sannan ya yarda da son shugaban ƙasa mai girma Ahmad Bola Tinubu. Shi yasa ga ci gabansa Malam Nasiru yake ganin ƙyashin dan me Allah zai ɗaukaka watan mai girma NSA. Wannan duk yana daga cikin hasada. Kuma Uba Sani, wallahi ina gaya maka gaskiya, har abada na ji ma ina cewa shi yaronsa ne, gaskiya ne. Kai ma ai da yaron Atiku ne, kai ma da yaron Obasanjo ne, kai ma da yaron Buhari ne. Don haka idan ka ce yanzu mai girma Uba Sani yaron ka ne, to shi kuma Uba Sanin yanzu ya girma, shi ma yanzu ina da yara a ƙasansa. Uba inda kai ma ka girma kake da yara a ƙasanka. Ai tsarin Allah ne, ba tsarin ka ba ne, alƙawari ne na Allah ya ɗaukaka wannan iso, ya kaskantar da wannan iso. To Allah ya ɗaukaka Uba Sani, Allah ya sa mutanen Kaduna suna son sa, Allah ya sa shugaban ƙasa ina son sa, Allah ya sa Nuhu Ribadu ina son sa, Allah ya sa al'ummar Kaduna, Kiristoci da Musulmi, suna son Uba Sani saboda ya ce a daina nuna kowa ƙabilanci, kowa duk ɗan Kaduna ɗan Kaduna ne, ba shi da bambanci. Don haka kaga ike ɗauko musu kitse a wuta don su ci su rayu, harkar ilimi na 'ya'yansu, harkar ruwan sha, harkar asibiti, harkar tsaro da harkar duk abin da ka sani na ci gaban Kaduna. Malam Uba Sani ina kawo wa mutanen Kaduna fiye da lokacin da Malam Nasir El Rufa'i ya gwamnati. Don haka wannan aminci da zaman da za a yi da mai girma NSA da mai girma Uba Sani da mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu alheri ne ga ƙasar nan, alheri ne ga Kaduna, alkhairi ne ga al'ummar ƙasar nan, alheri ne ga mutanen Kaduna, alkhairi ne kuma da mutanen Najeriya gabaki ɗaya, domin mutane ne da suka san abin da suke yi. Za su haɗu da shugaban ƙasa da NSA da kuma gwamnan Kaduna. Ka sani gwamna ne mai capacity, gwamna ne mai kishin al'ummarsa, mai kishin Kaduna, mai kishin al'ummar Kaduna. Shi yasa ka ga nakan ce masa sarkin yaƙin mutanen Kaduna don Kaduna ta ci gaba. Kuma kullum sai na faɗa, na sake faɗa, mai girma Malam Aminu Zaria wanda muke so a ba sanata ta Kaduna ta tsakiya, idan ina son ci gaba, Uba Sani wajibi ya bashi. Na daɗe ina faɗa, duk abin da iwaye gari da mutuntaka da nake ganin Uba Sani da girman da nake ganin Uba Sani, wallahi ba dan Aminu Zaria ya haɗa mu ya mana maslaha ba, babu ruwana da shi. Shi yasa kaga cewa ni Aminu Zaria, idan ya zama cewa Allah ya ba sanata na Kano na Kaduna ta tsakiya, ina tabbatar maka ina farin ciki, kuma zan sake girmama Uba Sani zan san cewa ya san mai sansa, ya san mai ƙaunarsa, ba irin 'yan karabutu za su suna masa biyayya ƙarya don su samu mukami a wajensu ba. To ina tabbatar maka cewa Uba Sani 2027 da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya zama gwamna, shi kuma ƙanina ya zama sanatan Kano, wai Kano, sanatan Kaduna ta Tsakiya da yadda Allah.
Amma ai duk kafin ma a zo kan gabar zaɓen fidda gwani yana cikin ka'ida na jam'iyyar APC, sai an zo an yi ƙato bayan ƙato sannan a zaɓi wanda aka fitar ya fito zaɓe gaba ɗaya. Misali, kana ba sai ku ɗan jira ku ga wanda jam'iyyar za ta fitar?
A'a, za a iya canza ai a cikin jam'iyyar APC a dokar ta akwai maslaha. Sai in maslaha ta ƙi, sai a zo a yi primary election. To maslaha za a yi kuma a ɗauka a ba Aminu Zaria sanata. Wannan shine magana ta gaskiya.
Waɗanda suka wahalta wa shi Uba Sanin tun a baya yaƙin neman zaɓe ya taho, da kuma waɗanda suke cikin gwamnati ake damawa da su.
To shi kuma Aminu Zaria bare ne, ba da shi ya zo ba. Duk gwagwarmayar da aka yi da shi aka yi. Don haka ba wani abu ne sabo ka zo ka ce kar ka ɗauka wai ɗauka wuya ne, sabon zuwa ne sai da ya zama gwamna. Mutum ne wanda suke tare da Uba Sani ba tun yanzu ba, tun kan Uba Sani ya zama gwamna, tun kan Uba Sani ya zama advisor.
Sun daɗe, alaƙa
Sun daɗe, alaƙa ce da ɗaɗɗiya kamar tawa da ƙani. Ka fahimta? Kuma amanar su ta zo ɗaya, ba wai yanzu bane. Dan haka in ya ɗauka ya ba mai girma Aminu Zaria, ai bai wa mutanen Kaduna kama karya ba. Ya yi daidai domin ya cancanta ya zama sanatan Kaduna ta Tsakiya saboda juriya, saboda haƙuri, kuma mutum ne mai girmama mutane, mutum ne da isan mutuncin al'umma, isan mutuncin Uba Sani, isan mutuncin duk waɗanda suke cikin gwamnatin Uba Sani. Ba samun abu bane a wajen Aminu
To shi Aminu Zaria zai iya fito da kitse daga cikin wuta kamar yadda Uba Sani ka ce nayi a jihar a majalisar dattawa.
Yanzu ma ina fito da Yanzu ma ina fitowa. Ai majalisar dattawa idan an riga ya je a nan zaka gane wane ne Aminu Zaria, saboda ina da horo, ina da ƙwarewa, ina da ma'amala da al'umma kafin ya zama sanata. Abin da nake so in gaya ma kenan.
Masu sauraro, shiri na musamman ne ke zuwar muku da muke tattaunawa da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group gatan kai Alhaji Abdulmajid Ɗanbulki Kwamanda. Shirin da ke zuwar muku daga Guarantee Radio da kuma Rahama Radio, wanda a wannan mako Alhaji Abdulmajid Ɗanbulki Kwamanda ya yi tsokaci game da shirye-shirye da ake yi na gudanar da zaɓen shekarar 2027 da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ƙarƙashin shugabanta Joash Amupitan ya fitar da jadawalin zaɓen da ake ta cece-kuce a kai dangane da karo da ya ci da lokacin.